A yau Juma'a 23 ga watan Zulhijja, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1443, wanda ya daidai da 22 ga watan bakwai miladiya 2022 in ya inganta. Huɗubar mu ta yau ci gaba ne da bayani na tsakure game da wani ɓangare na tarihin masoyinmu, annabinmu, manzanmu, mai cetonmu, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, hakika ni da ku gaba ɗaya mu taru mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki matuƙar jin tsoronsa. Mu kiyaye shi, mu kula da shi, kulawa da kiyayewa ta wanda ya san Ubangijinsa yana jinsa kuma yana kallonsa. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, hakika tarihin rayuwar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, gaba ɗaya wannan tarihin haske ne, gaba ɗaya wannan tarihin shirya ne a kowane mataki cikin matakai na tarihin rayuwar, a mataki na da'awa da karantarwa, a mataki na siyasa da shugabanci da jagoranci, a mataki na zaman lafiya ko yaƙe-yaƙe, a mataki na ibada ko ɗabi'u da halaye. Duk yadda duk abin da kake nema, to a can idan ka koma za ka same shi. Duk abin da ya kubce maka a rayuwa, idan ka bibiyi tarihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama za ka cike wannan gibi. Idan dai ka fahimce sa irin fahimtar da ta dace, kuma ka sa shi a matakin aiki a rayuwarka. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, wannan tarihi na fara gabatar mana da shi a wata huɗuba ko wasu huɗubobi a baya, da nufin in Allah ya bar mana aran rayuwa za mu dasa daga inda muka tsaya insha Allah har muka yi zuwa abin da Allah ya kaddara mana mu faɗa. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, mun ji yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aka haife shi maraya. Mun ji yadda ya taso a maraici, mun ji inda aka kai shi shayarwa, mun ji abin da ya faru na tsaga ƙirjinsa da fito da zuciyarsa da cire rabon shaidan daga ciki da wanke zuciyar da ruwan Zamzam da mayar da shi inda yake da kuma shafe wurin. Mun ji yadda mai renonsa Halimatu Sa'adiyya ta shiga damuwa har ta ɗauke shi ta mayar da shi zuwa ga mahaifiyarsa gudun abin da ka iya zuwa ya je ya dawo. An mayar da shi yana ɗan shekara 4. Ya zauna a tare da mahaifiyarsa tsawon shekara 2. Bayan ya shekara 6 a duniya, mahaifiyarsa ta rasu. Kamar Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, ka rasa mahaifi, ka rasa mahaifiya, idan kana tare da Allah ba ka rasa Allah ba, to babu abin da zai dame ka, kuma babu abin da zai hana ka bunƙasa da haɓaka da ci gaba, babu abin da zai dakatar da kai. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rasa mahaifiyarsa, ta rasu ne a Abuwa a hanyarta ta zuwa garin Madina domin ta je ta ziyarci kabarin mahaifinsa. A nan ciwon ajalin ya kama ta, a hanya ta rasu inda ake kira Abuwa. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya shirya zai tafi Fathu Makka, ya tsaya a Abuwa, ya roƙi Allah madaukakin sarki, ya nemi izininsa cewa ya yarda ya mata addu'a. Allah ya ce mishi a'a. Ya ce to Allah ya ba shi izini ya kai mata ziyara a hanyarsa ta wucewa. Allah madaukakin sarki ya amince mishi da haka. Da ya je wurin ya tsaya ya yi kuka, sahabbansa suka yi kuka.
Ya gaya musu cewa lallai ku riƙa ziyarar makabarta, domin ziyarar makabarta tana tunatar da ku mutuwa. Al'imam Muslim ya ruwaito wannan hadisi. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, bayan rasuwar mahaifiyarsa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya koma hannun wacce ta raine shi, ita ce Baraka, wacce ake kiranta Ummu Aiman, wacce ita ‘yantacciyar baiwa ce wacce ya gaje ta daga mahaifinsa. Sannan wanda ya tsaya a kan shi da kula da al'amuransa a wannan lokaci shine kakansa Abdulmuttalib. Ya nuna mishi gata, ya nuna mishi soyayya, ya nuna mishi girmamawa, har ta kai ma yana da shimfiɗa da ake shimfiɗa masa. Idan aka shimfiɗa wannan shimfiɗar, babu wanda ke hawa wannan shimfiɗar ya zauna. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a irin wannan shekarun yana zuwa ya zauna a wannan shimfiɗar ta kakansa. Idan kakan ya fito a matsayin shi na babban mutum a garin Makka, ‘ya'yan shi babbobin Annabi sallallahu alaihi wa sallama kenan, sukan yi yunkurin su ɗauke Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga wannan shimfiɗa, sai ce musu: "Ku ƙyale wannan ɗan nawa, wannan ɗan nawa babban mutum ne, wannan ɗan nawa basarake ne." Shi a iya tunaninsa, abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake yi sarauta ce da nuna kasaita irin ta sarauta. Bai san abin ya wuce haka ba. Kula ne da kariya ta Allah Maɗaukakin Sarki da kuma tarbiyyarsa, domin ya ɗauki nauyi na ragamar annabta da manzanci da jagoranci na duniya daga ran da aka aiko shi har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, haka nan dai ya ci gaba da kula da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi ma bayan shekara 2, a daidai lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana da shekara 8 a rayuwarsa, Allah ya karɓi rayuwar kakansa Abdul Muttalib. Daga nan babbansa Abu Talib ya ci gaba da rainon shi, ya ci gaba da sa ido da kula da shi. Allah Maɗaukakin Sarki kuma yana tarbiyyarsa. Daga wannan lokacin har zuwa lokacin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Abu Talib ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ƙauna, ya jawo shi a jiki. Duk abin da zai cutar da shi yana cutar da shi, duk abin da zai sa shi farin ciki yana sa shi farin ciki. Duk wanda ya ga alamar yana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yana jin ƙaunarsa a ran shi. Duk wanda ya ga alamar yana nuna ƙiyayya ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Abu Talib yana nuna ƙiyayyarsa balo-balo a kan shi. A haka ya kula da shi, da haka ya sa ido a kansa, yana ba shi kariya ga duk irin abin da ake ƙoƙarin yi masa ko wani abu da zai iya samarsa, har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko shi a matsayin annabi manzo, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Hakika Allah mabuwayi da ɗaukaka ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cikakkiyar kulawa ta musamman, ya kuma ba shi dukkan kariya, ya ba shi dukkan tsaro tun daga ƙananan shekarunsa, ya tsarkake shi daga dukkan wata dauɗa ta jahiliya, ya tsaftace shi daga dukkan wani aibi, ya kuma azurta shi da dukkan wani ta ɗabi'a da wani hali nagari mai kyau, abin aji, a gani, a yaba, a tallata. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsarkake Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a komai. Allah mabuwayi da ɗaukaka, saboda irin wannan kula da ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya taso sunan shi ya ɓace, Aminu aka koma ana kiransa, saboda wannan ɗabi'a, wannan hali, nagartaccen ɗabi'a, nagartacciyar ɗabi'a, nagartaccen hali na aminci da gaskiya da riƙon amana. Mutanen Makka sun ga haka a zahiri, sun ga tsarkinsa, sun ga gaskiyar zancensa, sun ga riƙon amanansa, sun ga haƙuri da juriyarsa, har sai da ta kai wa a lokacin da Ƙuraishawa suka yi nufin ƙara jaddada Gyaran ɗakin Ka'aba suka cire Alhajarul Aswad aka ije shi a gefe. Bayan an kammala aiki, aka tsauna ana tattaunawa, wai wane ne zai ɗauki wannan Alhajarul Aswad ɗin ya mayar da shi inda yake, domin wanda ya hakan shi ne ya ɗauki ragama na jagorancin dukkan ƙabilun Ƙuraishawa da ke garin Makka. Kowace ƙabila tana jin ita tafi cancanta ta ɗauka ta mayar, har suka so su yaƙi akan haka. A ƙarshe Allah ya saukar musu da natsuwa, suka yanke shawara duk wanda ya fara shigowa cikin masallaci ta wata ƙofa cikin ƙofofin masallacin, to shi za su naɗa shi a matsayin alƙali wanda zai yanke musu hukunci. Suka zauna suna jira, wanda ya fara shigowa shine manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. A daidai lokacin da ba a aiko shi a matsayin annabi manzo ba ma, suna ganin shi, kowace kabila ta samu natsuwa, suka yi murna da farin ciki da haka, suka ce mun gamsu, mun yarda da Al'aminu shi zai mana hukunci. Ya kuma yi hukunci na adalci, ya ɗauko mayafinsa ya shimfiɗa, ya ɗauki dutsen ya ɗora a tsakiyar mayafin, ya kira jagoran kowace kabila cikin kabilun Ƙuraishawa, ya ce ya kama wannan mayafi. Suka ɗauke shi suka ɗaga suka kai shi inda yake. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗauki hannunsa mai albarka, ya ɗauki wannan dutse da hannunsa mai albarka ya mayar da shi a inda yake. Babu wata kabila da take jin cewa ba ita ta ɗauki dutsen ta mayar ba. Kowace kabila tana jin cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ɗan cikinta ne, ba wai Banu Hashimin kaɗai ba. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wannan ya samo asali da irin kula da kariya da tarbiyya da Allah madaukakin sarki ya yi masa na irin halaye da ɗabi'u da ayyuka kyawawa, ayyuka na gari. Wancan hadisi al-Imamu Ahmad ya ruwaito shi, al-Imamu al-Hakim ya ruwaito shi a Mustadrak ɗinsa ala Sahihaini, ya kuma ce hadisi ne ingantacce. Ya ku ƴan uwa masu albarka, hakika cikin rayuwar ma'aiki, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, akwai ababen izina, akwai ababen lura. Tun lokacin da ya taso a matashinsa bai yi girgir ba. Wannan abin da ake yi na ƙuruciya, Allah ya tsare shi daga fadawa cikin irin wannan. Ina matasanmu, mu koma mu dubi tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ga yadda ya taso kuma da abin da ya zama. Dan kana so ka zama wani, kana son ka zama ka amfani kanka, al'ummar ka na farin ciki da kai, kowa na alfahari da kai, ya zama dole sai ka ɗauko salo da samfuri na tsarin yadda za ka gudanar da rayuwarka a matakinka na matashi daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Yayin da Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya kai shekara 25 a rayuwarsa, a wannan lokaci ya yi aurensa na fari. Wacce ya aura ita ce Khadijatu bintu Khuwailid, Allah madaukakin sarki ya ƙara mata yarda. A daidai wannan lokaci malamai suna cewa ta girmi Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya amsa ya aure ta saboda nagartanta, saboda dattakunta, saboda kirki da mutuncinta. Ita kuma ta nemi auren shi saboda abin da ta ji kuma ta gani a tare da shi na gaskiyar zance, na amana, na cika alkawari, na amana idan an bashi rikon amana din. Domin ta tura su, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zauna ya zama magari banza ba. A lokacin yana matashi ya yi ayyuka da yawa. Daga cikin ayyukan da ya yi, ya riƙa yin kiwon awaki ana biyan shi, ya riƙa ɗaukan kayan mutane yana zuwa yana yin kasuwanci ya siyar, abin da aka samu na riba in ya dawo su raba da shi da mai kayan. Nana Khadija ta ji wannan labari da irin gaskiya da riƙon amanarsa, ta nemi ya ɗauki dukiyarta ya tafi ya kasuwanci da shi, ta haɗa shi da ɗaya daga cikin bayinta wanda ake kiransa Maisara. Suka tafi suka yi wannan kasuwanci, aka yi samu riba da ba a taɓa samun riba kamar ta ba. Kuma shi Maisara yana sa ido a kan shi. Da ya dawo ya zayyane mata duk abin da ya gani tare da shi na gaskiya da haƙuri da juriya da riƙon amana Bai ɓoye komai ba, ba a bashi ya danne ba, bai yi wani abu na algushu ba, bai ƙara wa hajarsa daraja sama da yadda take ba domin ya samu kuɗi mai yawa a kai. Akan wannan Nana Khadija daga abin da ta daɗe tana nema yanzu ta samu. Bayan da wanda ake ganin su ne manyan mutane a garin Makka cikin Qurayshawa suna ta rige-rige da gasa wurin neman aurenta, tana cewa a'a, ba ta yi, ba za ta yi ba. Amma ita da kanta ta tallata wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tana son ta aure shi. Ta aiki kawarta da aka yi mishi magana, shi kuma ya yarda, ya gamsu, ya aminta, ya aure ta. Suka zauna a haka, haka nan suka zauna tsawon shekara 20 ko 25 ko 23. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ko kishiya bai kara mata ba, saboda zaman zama ne na aminci, zaman zama ne na ƙauna da soyayya. A wannan lokacin Allah Maɗaukakin sarki bai kaddara mishi ya ƙara aure ba har sai da ta bar rayuwar duniya. Kuma dukkan 'ya'yan shi gaba ɗayansu daga gare ta ne. Allah ya azurta shi da 'ya'ya guda bakwai, shida daga cikinsu duka ita ta haife su, maza guda uku, mata guda uku. Allah ya ƙara mata yarda. Ita ma da ta aure shi ta ba shi dukkan kulawa, ta ba shi dukkan abin da ya kamata mace ta baiwa miji na kulawa, na haba-haba, na tattali, na ƙauna da soyayya da tausayi da daga ƙafa da jin kai da riƙe mutunci da kuma kare sirri. Ta yi ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama irin wannan. Allah madaukakin sarki sai ya dakatar da shi, bai kaddara mishi ya kara mata kishiya ba. Ina mata waɗanda ba sa son kishiya a daidai lokacin da suna cutar da mazajensu? To kuna da abin koyi daga Nana Khadija, Allah madaukakin sarki ya ƙara mata yarda. Ku riƙe amanan mazajenku, ku nuna musu soyayya, ku nuna musu girmamawa, ku nuna musu biyayya, ku nuna musu tausayi da rahama da rangwame da yafiya da kawar da kai. Idan kun yi wannan, Allah madaukakin sarki ba zai nuna muku abin da zai bakanta muku rai daga mazajen naku ba. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Ya ku yan uwa masu albarka, Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yarda, ta rasu kafin hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 3. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi samu damuwa da bakin ciki a wannan shekarar da ta rasu, domin a shekarar da ta rasu, a wannan shekarar babbansa shi ma ya rasu, Abu Talib, waɗanda su ne garkuwansa cikin mutane, su ne kariyarsa cikin mutane, su ne waɗanda suka fi kowa kusanci da shi a dukkan mutane baki ɗaya. Allah ya karɓe su a shekara guda. Annabi ya nuna damuwa da bakin ciki akan wannan, har ma aka kira wannan shekarar shekarar damuwa ko kuma shekara ta bakin ciki. Bayan ta rasu ne Allah madaukakin sarki ya azurta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da auren wasu matayen kamar haka. Daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya aura bayan ta rasu akwai Saudatu bintu Zam'a, akwai Ummul Mu'minin Aisha diyar As-Siddiq, sannan ya auri Hafsa diyar Umar, sannan ya auri Zainab diyar Khuzaima, ya auri Ummu Salama sunanta Hindu diyar Umayya, ya auri Zainab diyar Jahshin, ya auri Juwairiya diyar Al-Haris, ya kuma auri Ummu Habiba wanda sunanta Ramlatu ko Hindu diyar Abu Sufyan. Allah madaukakin sarki ya ƙara musu yarda ga baki ɗayansu. Bayan wannan ne, bayan an dawo yaƙin Khaibar, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya auri Safiya diyar Huyayyin dan Akhtab, Allah ya ƙara mata yarda. Waɗannan su ne matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai ta ƙarshen su ita ce Maimuna diyar Al-Haris. Idan ka ƙirga su za ka sami mataye guda 11. Su ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya aure su a rayuwarsa kuma ya tare da su. Waɗannan mataye gaba ɗayansu Kar ku ji Annabi ya auri mataye haka ku ɗauka ko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana yin aure ne dan sha'awa. Ba sha'awa take ingiza shi ya aure ba. Idan sha'awa yake ji, to zai tantance ya riƙa auren 'yan mata ba zawarawa ba. Dukansu zawarawa ne. Ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha ita kadai ce budurwa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya aura. Dukansu ya aure su ne saboda maslaha ta da'awa, ba wai maslaha ta kosar da sha'awa tashi ta karan kansa ba. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Daga waɗannan matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haihu, ya haifi 'ya'ya guda shida, ya haifi 'ya'ya guda shida tare da uwar gidansa Khadijatul Kubra radiyallahu anha. Waɗannan 'ya'yayen maza je daga cikinsu akwai Alƙasim, da wannan Alƙasim ɗin ake masa alkunya. Ya rayu ne wasu 'yan kwanaki, Allah ya karɓi rayuwarsa. Akwai Abdullahi, shi ake kira At-Tahir ko kuma At-Tayyib. Malamai suke cewa shi a musulunci aka haife shi, shi yasa ake kiran shi da wannan At-Tahir ko kuma At-Tayyib. Sannan ya haifi Ibrahim daga wata kuyangarsa da ake kira Mariya. Waɗannan shi Ibrahim an haife shi ne a garin Madina. Mazan kenan guda uku. Matayen akwai Zainab, ita ce babbar 'yar ma'aiki, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ta girma har ta yi aure, ta auri ɗan kawunta wanda ake kira Al'as ibn Rabi'. Akwai Ruqayya, ta girma har ta yi aure, ta auri Usman ɗan Affan, Allah ya ƙara masa yarda. Akwai Fatima, ta girma ta yi aure, ta auri Aliyu ɗan Abu Talib, Allah ya ƙara musu yarda. Waɗannan wanda ita ce ta haifi shugabannin matasan gidan aljanna, Alhassan da Alhussein. Sannan ta ƙarshensu ita ce Ummu Kulsum, ita ma ta girma ta auri Usman ibn Affan, Allah ya ƙara yarda a gare su gabaki ɗaya. ‘Ya'yansa bakwai kenan, maza uku su ne Alƙasim da Abdullahi da Ibrahim. Mata huɗu su ne Zainab da Ruqayya da Fatima da Ummu Kulsum, Allah ya ƙara masa yarda. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, Allah mabuwayi da ɗaukaka ya aiko shi a matsayin annabi manzo bayan ya cika shekara 40 a rayuwarsa. Yana zuwa kogon Hira domin ya zauna ya riƙa tunani da bautar Allah madaukakin sarki. A wannan a shekara, a ranar 17 ga watan Ramadan, shekarar annabta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wannan kogo, yana wannan ibada, sai mala'ika Jibrilu ya bayyana masa a surarsa ta mala'ika. Ya kama shi ya matse, ya sake shi, ya ce yi karatu. Ya ce ni ban iya karatu ba. Ya yi mishi haka sau uku. A ƙarshe karanta masa waɗannan ayoyi na cikin suratul Alaq, ya ce kai karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta, wanda ya halicci mutum daga yambu. Kai karatu, Ubangijinka shine mafi girma mafi karamci, wanda ya koyar ya sanar da alƙalami, ya kuma sanar da mutum abin da shi bai sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maimaita waɗannan ayoyi yana kakkarwa, sai mala'ika Jibrilu ya bace, ya fita ya koma gida yana rawan dari, yana gaya wa matarsa, ki lulluɓe ni, na ji tsoro, ina jin sanyi. Ta lulluɓe shi. Bayan ya dawo hayyacinsa tsar, tsoron da ke tare da shi ya gushe, ya ba ta labarin abin da ya faru. Ya ce ina jin tsoron karfa wani abu ya same ni. Ta ce Allah, wallahi Allah ba zai kunyata ka ba, wallahi Allah ba zai tabar da kai ba, domin kana sadar da zumunci, kana taimakon marashi, kana baiwa mai buƙata, duk wani ɗabi'a da aiki na alkhairi kana ba da goyon baya da sa hannu da gudunmuwarka ake gudanar da su. Mai irin wannan hali Allah ba zai kunyata shi ba. Ta ce tashi mu je, akwai ɗan babbana Warakatu ɗan Naufal ɗan Asad ɗan Abdul Uzza, dattijo ne, ya yi kiristanci a jahiliya, ya tsufa har ya makance, ya iya karanta Attaura da yaren Ibraniyanci. Ta ɗauke shi ta kai shi, da ya same shi ta ce saurari ɗan uwanka Annabi ya ga mishi abin da ya gani sallallahu alaihi wasallam, sai yake ce mishi wannan shine mala'ika Jibrilu, ɗan saƙon Allah da yake kawo wa annabawan Allah saƙo. Ina ma a ce ina matashi wannan al'amari ya kasance tare da kai, da ma a ce ina raye lokacin da mutanenka za su kore ka daga garinku. Annabi ya ce yanzu korata za su yi daga Makka? Ya ce babu wanda zai zo da da'awa ta gaskiya irin wacce ka zo da ita yanzu, face sai an yi adawa da shi, face sai an yi gaba da shi, kuma sai an cutar da shi. Amma a ranar da za a kore ka, idan ina raye zan taimake ka taimako mai ƙarfafa gwiwa ƙwarai da gaske. Bayan wannan Waraka bai ɗauki tsawon lokaci ba, Allah ya karɓi rayuwarsa ya rasu. Sannan kuma wahayin ya yanke. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya samu damuwa ƙwarai. Wancan hadisin al-Imam Bukhari ya ruwaito shi. Ya samu damuwa ƙwarai na yankewar wahayi, yana shauki mala'ika Jibril ya sake dawowa. Yana irin wannan bauta, ya fito daga kogon Hira zai tafi gida, kawai sai ya ga mala'ika Jibrilu a tsakanin sama da ƙasa yana zaune akan kujera. Ga kujera an ɗora ta akan iska, mala'ika Jibrilu na zaune a kai. Da ya gan shi ya kira shi ya ce ya Muhammad. Da ya gan shi sai ya sake gurfanawa a ƙasa, ya tafi gida a tsorace, ya ce a lulluɓe shi. Bayan an lulluɓe shi sai Allah mabuwayi da ɗaukaka ya saukar da waɗannan ayoyi na cikin suratul Muddassir. Ya kai wanda ya lulluɓa, tashi kai wa'azi, tashi kai gargaɗi, ka girmama Ubangijinka, sannan ka tsaftace, ka tsarkake tufafinka. A nan Allah madaukakin sarki ya aike shi a matsayin manzo zuwa ga duniya ga baki ɗaya. Ya fara da'awarsa zuwa ga mafiya kusanci da shi. A wannan da'awar Allah madaukakin sarki ya azurta shi da imanin matarsa, ya azurta shi da imanin babban abokinsa Abubakar. A wannan gabar Allah ya azurta shi da imanin ɗan babbansa wanda ke rayuwa a gidansa, Ali ibn Abi Talib. Allah ya azurta shi da kuma ‘yantaccen bawansa Zaid ibn Harisa. Waɗannan su suka fara karɓan da'awar. Daga nan Abubakar ya cira, ya ci gaba da kira, yana wa'azi, yana da'awa ga waɗanda yake da kusanci ya kuma amintu da su. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ku duba yadda da'awar ta fara. Daga lokacin da ya fara da'awar, a hankali a hankali mutane suna karɓa. Mutanen Makka ba su san me ake ciki ba, dan ana zuwa ne ɗaya da ɗaya, mutum da mutum ai magana, ba wai a zo cikin jama'a cikin taro a sanar a kira da da'awa ba. An yi wannan ne a bayan shekara 3 da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, to yanzu lokaci yayi ka je kai gargaɗi ga waɗannan danginka makusanta. Ya je ya hau dutsen Safa, ya ce ya ku taron Ƙuraishawa, ya yi wata kalma da take nuna kira na gaggawa. Aka zo aka haɗu gaba ɗaya a wurin. Ya ce musu yanzu idan na ce da ku akwai wata runduna ta yaƙi a bayan dutsen nan na Safa, suna shirin su afko mana garin Makka, za ku yarda? Suka ce ba mu taɓa kama ka da ƙarya ba, ta yaya ba za mu yarda ba? Ya ce ni manzan Allah ne, na zo ina kiran ku zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ku yi imani, in ba ku yi ba ina muku gargaɗi na wata azaba mai raɗaɗi da za su afka a kanku. Dukkan kowa ya natsu ya shiru, sai wanda ya fi kowa taɓewa a cikinsu shine Abu Lahabi. Ya tashi ya ce yanzu kai saboda wannan maganar ka tara mu ana, ka bata mana lokaci, saboda wannan zaka gaya mana. Sai kalma ta zagi ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya mayar mishi da martani. Ya ce lallai hannayen Abu Lahabi guda biyu sun halaka, dan da hannun ya nuna shi ya kuma yi zagin, kuma shi ma halakakke ne. Dukiyarsa da abin da ya tara na dukiya da 'ya'ya ba su amfana masa komai ba. Sannan zai shiga wata wuta mai babbaka, mai balbalin bala'i, tare da matarsa wacce take kayan kirare. A wannan kyakkyawar wuyar tata akwai wata sarƙa daga gidan wuta.
Allah ya saukar da wannan suratul Masad, kuma ana karanta ta, za a ci gaba da karanta ta har zuwa tashin alkiyama. Ya ku ƴan uwa masu albarka, wannan wani ɓangare ne na tarihin rayuwar ma'aiki, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, har zuwa aiko shi a matsayin annabi, da yadda ya fara da'awarsa, da kuma yadda aka fara karɓa, da kuma irin yadda aka fara fuskantarsa. Domin daga wannan rana da ya kira waɗannan mutane ya bayyana musu wannan da'awa tasa, daga ranar kuma al'amura suka fara canzawa. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa, za mu ji irin gwagwarmayar da ya yi a garin Makka, da irin yadda aka ƙalubalance shi, yadda aka fuskanci da'awarsa, yadda aka riƙa sa mata tarnaki don ƙoƙarin hana ta bunƙasa da bazuwa da yaɗuwa da haɓaka. Amma a yau yaya al'amarin ya kasance? Wannan shine gaskiyar magana. In dai gaskiya ce, in ba za ka goyi bayanta ba, to kauce ka bata wuri. Wallahi in ka tsaya a gabanta za ta markaɗe ka tafi ta wuce. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda wa khudh bi nawasina lil birri wat taqwa. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika Allahumma min sakhatika wan nar. اللهم رحماك رحماك بضعفاء المسلمين الذين في أيدي الظالمين. اللهم رحماك بهم، ردهم من أيدي الظالمين، فكهم من أيدي الظالمين، ردهم إلينا سالمين آمنين غانمين، وأنزل عليهم من الصبر أضعاف ما نزل عليهم من البلاء. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وأصلح فساد قلوبنا، واشف بقدرتك أمراضنا، وارحم برحمتك أمواتنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين.